Uba ne ya kawo ‘yarsa makaranta iya da waya su toshe kunnensa, bai ankara ba yarinya tana na waya, ashe ya rufe mata gashinta a ƙofa. Wayarta ta faɗi, ya shiga motar ya ga alamun ta fito, tana ihu ya buɗe ya buɗe, bai sani ba, ya ma manta da ya ‘yarsa ya kata makaranta ya ta tafi. Ya riga ya toshe kunnensa yana jin kiɗa iya amfani da wayarsa. Can malamar ta fito sai ta hango fa yarinyar nan gashinta ya makale a jikin wannan motar. Shi kuma uban iya cikin mota iya kallon waya, toshe kunnensa iya dariya. Matar malamar nan ta kwallaka ta kwallaka ta bi ta kawai ta bi su ta gudu. Ta ce bari ta bi su, tana bin sa gudu, tana ta bin sa, shi kuma iya ta danna waya, iya ta dariya, iya ta ihu, bai ma san ya rufe gashin yarsa a jikin motarsa ba. Malamar nan ta bi su da gudu, tana bin sa gudu, tana so tana ta kwalla mai kira bai ji ba. Tana ta bin sa ba, tana ta bin sa, can ta zo ta sha gaban motar nan. Ta zo ta sha gaban motarsa tana malam wait, malam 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 malam, kaga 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 kaga, bai ji ba fa. Nan fa ya ci gaba da danna wayarsa fa. Nan malama ta da gudu ko ɗauko almakashi, tana ɗauko almakashi ko sai ta yanke gashin yarinyar nan. Shi kuma ashe ga wata mota nan kuma wajen da suka zo ashe kwana ce zai sha, ga mota ta taho, shi kuma iyayen na waya baya kallon gabansa. Daga can gefe ashe akwai wata mata sun haɗa mission ne, suna so su sace yarinyar ne. Bayan ya to suka ce ka taho da gudu, gashi nan ya taho, kana so ka buge shi. Nan fa yana shakuna kawai wannan mai mota shi mana zuwa suka haɗa suka bashi gawo, suka haɗe shi suka buga shi. Daga nan fa su ma yarinya ta tafi da gudu, baba baba, suka tafi da gudu da malaman nan. Yarinya tana zuwa ta je gaban mota, tana zuwa gindin mota ta to yarinya tana ta gudu tana gudu, tana zuwa wajen mota ashe gayan ya fito daga cikin mota ya sace yarinya, tana baba baba. Kawai wannan gayan ya fito ya ɗauke yarinyar nan kawai ya sa ta a cikin mota. Malaman ɗaya kuma tana gefe wacce ta sa mishan ɗin ana ta dariya, suka sa ta a cikin wannan mota suka gudu da yarinyar nan. Malama tana zuwa ta leƙo ce kai me ya faru, tana ta iyo. Malama ita ma malama ta zo ta biyo mata ta gudu tana ta iyo, wayyo Allah sun sace mana yarinya, sun sace mana ɗaliba, sun sace mana, tana ta iyo ba wanda ya ta. Ita kuma tana gefe tana murna sakamakon abin da ta haɗa da mission ɗinta ya kai complete da take so a ɗauke raman yarinyar, an sace yarinyar. Ita kuma mata ta da gudu ta bi su da gudu, ita ma ta taho da gefe ta canza gefe. Nan fa ashe suka ɗauki yarinyar suka sa ta a cikin mota tana cewa dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe min dan Allah ku ya. Suka ce ke ki mana shiru ko mu kashe ki a nan gurin fa. Suna so su kashe yarinyar, sai ɗan ki cewa kai in baki mana shiru ba sai mun yanka ki a cikin gurin nan. Yarinyar ta ihu ta ihu ta yi yarinyar dariya. Yarinyar ta je ta duba ta ga dan Allah su ya ta ga alamun ba za fa sakura ba. Ta fara dukan gilas tana ta ihu tana dukan gilas tana cewa dan Allah a taimaka mata, a taimaka mata, a taimaka mata, a taimaka mata. Yarinya dai babu sarki sai Allah, babu wanda ya kawo yarinyar ɗauki, tana ta ihu tana ta ihu. Can bayan wani guri an kawo ta wata ƙasa wata mai suna Dibos aka kawo ta. Nan kuma ga babanta a cikin asibiti ya tashi. Bayan ya tashi sai ka cewa me yake faruwa ne? Ya duba ya kalli gaigan shi a cikin ga mata akan sa, ya ga wata akan sa. Can sai ce me yake faruwa ne? Me ya faru da ni ne? Me ya faru ne? Iya so ya buge suka ce ɗaya accident kai ne aka kawo ka asibiti, ai shine muka zo muke duba lafiyarka. Yace accident kuma garin ya ne accident? Can ya ga hannunsa a daure sai ya fara kuka ta ihu. Can malama ta ce masa ka san me yake faruwa ne? Yace me yake faruwa ne daga nan a wannan yanayin? Dan Allah ku taimaka ku ga mun gaskiya me yake faruwa, me yake faruwa? Malama sun ta ce masa ba wani abu da ke faruwa, kai dai ka ya kwantar da hankalinka, ka yi shiru, ba wani da ke faruwa da kai. Abin da ke faruwa kawai azzan kai ne kuma ƴarka saka ɗauki maka saka tafi da ita ne. Ta yi malama ta ce masa ka san me yake faruwa ne? Kwantar da hankalinka kuma ya zo ƙarshen shi Allah. Ya ce a'a ni dai ba sani ba. Sai fara ƙwalla ƴarsa kira, iya ce a bashi ƴarsa, ina ƴarsa take? Bai san cewa ƴarsa fa an sace ta ba fa. Nan fa ya dinga ihu ta ihu ta ihu cewa ina ƴata, ina ƴata, ina ƴata. Nan fa ashe ga inda ka ta aka yarinyar nan, yarinyar ta saman wani guri an kasa nan, to nan ne gurin da aka sace wannan yarinyar. Nan fa aka zo aka ce ga ana saka wata a babunan kaman gawa. Can yake kalla meye ne wannan, ba ƴata bace ba, ana cewa ba ƴarsa bace ba. Ya ga ana sa wata gawa a nan gurin, can yake tunani, sai yake tunanin fa cewa fa ran da fa iri wannan abin fa ce ai na gaya maka kulle mota ka kai ka da gashin yarka a cikin, nazo ina ta ma iyo akan ka buɗe. Take bashi ainihin labarin abin da ya faru sakamakon yan sha wannan yanayin. Ita wanda ke cewa ga inda ta biyo shi da gudu, shi kuma ya danna waya bai sani ba, iya ta ban yarinyar nan tana ta bansa take ta ga masa, take bashi nan fa tana bashi labarin ne abin da ya faru, ga inda aka sauke yarinyar, ga kuma wacce ta sa aka ɗauke mai yarinyar sa. Nan fa yayi shiru take ta bashi labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe, har yanda aka yi aka gudu da yarinyar nan, har da ta zo take cewa za ta bi mota, ta ga mota ta gudu. Nan ga take ta bashi labari ga abin da ya faru fa da yarinyar nan tashi fa. Nan shine abin da ya faru da yarinyar ta. Nan fa ta da gudu cewa kai bari da gudu, iya ta gudu ta kuka, iya ta kuka a ransa, ya za a ce isa ta mutu, ya za a ce isa ta mutu. Ashe wannan gawar da aka zo ake rufewa a nan gurin, ashe wannan yarinyar tashi ce da aka ɗauka aka gudu ta cikin wannan motar, ita ce suka kashe ta. Nan kuma yake regretting akan abin da ya faru, da a ce bai haka ba da ba ta mutu.